Bismillahir Rahmanir Rahim. Biyayya kashi na shida. Sunne kanta ta yi a jikin shi tana murmushi. Ana but large boobs da wide hips ɗin nan, waye ce miki ina son mai irin su? Irin nan matata sun fi min kyau da ban sha'awa. It's not like you. You are shapeless. Kina da shape ɗinki, kawai dai girman su ne baki da su, and I love it like that. Hannayen shi ne suka fara yawo a jikinta. Ba shi ta ture shi za ta gudu, ya riƙo ta ya haɗa ta da ƙofa. Wannan kenan. Khadija, me yake nufi da hana na haƙƙina? Ke matata ce fa, ya zaki dinga haramta min abin da Allah ya halasta min? Harara ta wurga mishi ce, ai ba ni kaɗai bace matarka, ka je na yafe mata wallahi. Kai ba san haihuwa kake ba, ka zo kullum ka dinga nanuka ta. Saboda haka maganin kar a kar a fara. Ba kwanta da ni balle ciki ya shiga mu zo muna wallahi tallahi. Ko ka fake ni ka sa min ƙwaya a ti ya bare. Ni kuma Allah ya gani ba zan yi tsarin iyali ba tunda dai haihuwar nake so. Ta juya ta ciki ta kwanciyar ta. Firgito ta ya ce, in ni na tsarin iyalin kuma fa? Oho Hamid, kai ka sani. Ko kai tsarin iyali ko kai tsarin iyali, ai kai da matarka ba kwa neman maganin sanyi. Kullum ni ke na cikin magani. Sai na samu na rabu da shi, ka je ka kwaso ka jaɓa mini. Ni ba zan iya ba. Daga lokacin da kuka nemi magani, kai tsarin iyalinka, ka neme ni, ka zo ka neme ni, dan ba zai ku kashe min rayuwata ba. Sosai maganganun da suka bata mishi rai, amma ya daure dan duk sanda yake yi wa Zuliha ya fi samun nutsuwa a wajen Adija din, da ita akwai ta da tsafta da gyara. Rungumar ta yake ƙoƙarin yi, ta miƙe tsam ta ɗauki buta. Da mamaki ya kalle ta ce, ina za ki kuma? Ni fa wasa kawai zan yi da ke. Ta ce, zan zagaya bayan gida ne. Wannan kenan. Duk zaune suke a tebur suna cin abinci, baka jin ƙarar komai sai cokali da spoons. Kallon ta yake ƙasa ƙasa dan yana da tabbacin zuwa yanzu kam ai ta gama period ɗin. Da wani guje mishi take yi, kallon ta kawai yake, kuma ya ƙyale ta ne kawai dan ya san ba tsarki take da shi ba. Amma kam yau sai ya rusa ta, yau za ta gane ba ta da wayo, dan baya ji wai zai iya haƙuri har furniture ɗin su sun iso an gyara gidansu tukunna. Da yadda yake ƙin wancan ɓangaren, ina ga dole ya tattara su koma can for the main time, dan baya jin za ya iya haƙuri. Kawai da kai ta gani irin kallon da yake mata, gaban ta dukan 90 90 yake da tsananin tsoro. Ita fatara da ya ritsa ta da saurayi ta yi wanka. Wayewa take kawai tana sallah ɗakin su Ladi, dan bata son wannan uwar son yaran tana ganin ta ta fara sallah ta iya kwafsa mata. Balle shi uban gayya ya ji labari. Ƙoƙari za ta lallaɓa ta tafi Jos ta je ta ga mamanta kawai. Ta gode ma Allah ba ta da waya ma da ya addabi rayuwarta. Sosai ta sha mamakin ƙyale ta da bayan ya yi expressing mata feelings ɗin shi. Sosai ba ta space, ba su wani kaɗaice su su biyu ba a kwanaki ukun nan. Asali ma bai cika wuni gidan ba, yana ta zirga zirga ko ta mene oho. Miƙewa ta dan ta ga alamu so yake cinye ta da mayan idanun shi. Ɗakin Hajiya ta wuce, kuma shi ma ya miƙe ya bi ta. Hajiya dai bata kula su ba, tana ganin ma haƙurin autan nata. Tana zama bakin gado ta ji shigowarsa. A razane ya juyo jin yana murɗa ki. Miƙewa ta fara rufe hannayenta, idanun da suka yi rauro, faɗi take, "Uncle, sorry." Kirarsa ɗaya ɗaga ya ce, "Sorry me kika bani yake bani haƙuri?" Ya fara nufota tana ja da baya baya har sai da suka kai ƙarshen bangon. Rantsa idan ta sannan ta yi ƙasa da kanta kamar wacce za a daka. Naɗe hannun shi ya ƙirji yana kallon ta ta wurin rintsa ido haɗe da kare ƙirjinta. Jin shiru bata ji ya kamo ta ba ya sa ta ɗan buɗe ido ɗaya kaɗan tana kallon yadda ya ƙure ta da idanu. Kirarsa ya ɗaga ya ce, "Oho, buɗe idanun ki gaya min sorry ɗin me yake min? To kin min laifi ko?" Girgiza kai ta ya ce, "To sorry fa na menene? A na tuna, na dan na miki danne miki haƙƙi ne ko?" Da sauri ta ce, "A'a uncle, ba danne maka ne ba, ai ba ni da tsarki ne ko?" Gyaɗa kai yana kalle yadda ta kasa da ido da shi. "Kwana nawa kike yi?" Ya jefa mata tambayar da bata shirya mai ba. "Kwana 15," ta tsinci harshenta da shararo mai wannan ƙarya. Murmushi da sauri ta ce, "Kuma ranar da ka dawo na fara." Wani murmushi yana hankali ya ce, "Which is kwana nawa ya rage kenan? Saura kwana 12 kenan." Yanzu kam dariya ya sosai, ita kuma duk ta tsure. "Malama, kwana na 5 a garin nan, me yake gudu ne wai? Okay, na ji kina period, sai kuma ba zan dan rage zafi ba kenan." Ya kai hannun shi ware hannayenta da ta naɗe a ƙirji ya janyo ta jikin shi. Ɗago haɓanta ya a hankali ya sunkuyo da kanshi. Sama sama ya ɗora bakin shi kan nata yana dab da gogawa a hankali. Lower lips ɗinta ya ɗan sucking a hankali, sai saki ya koma na sama. Harshen sa ya fito da shi yana ɗan zagaye cikin leɓɓan nata kafin ya zura shi a cikin bakin a nutse. Ya lalubo harshen ta yana wasa da shi tare da nashi. Numfashi ta ja can ƙasan maƙogwaronta kamar jira yake yi, sharaf ya cako harshen yana tsotson a zafafe as if his life depend on it. Kissing ɗinta yake hungrily, hannun shi na roaming a jikinta. Ƙoƙarin sada hannun shi da tattausan warm skin ɗinta yake yi, amma rigar da ta saka ya hana shi. Fitar shirt ce mai botura, babu shi ya balle button ɗin. Sai zubarsa kake ji a ƙasa cas. Hannunsa yana shafa flat cikinta zuwa bayanta. Clip ɗin gaban bra ɗinta ya balle, wani shishshiƙa lokacin da idanuwan shi ya a gaban boobs ɗinta.
Ganin tsayuwar ba zai mishi ba, tsam ya ɗaga ta sara ta daga da ya miƙe cire jallabiyarsa. Fatima ko tuni ido raina fata lokacin da ta ido biyu da ƙarfin jikinsa. Kafin ta yunkura har ya iso gare ta. Kuka ta fishi mishi ganin yadda ya birkice mata, duk da ta san ba sauraron kukan nata ba zai yi ba. Tunda ta da ya fara sanin ta ba irin kukan da magiya da bata mishi ba. Ga mamakin ta sai ta ga ya yi sulo a wahalce ce, "Ba zan miki komai ba, amma ki bar ni in dan samu relief." Shiru ta haka yasa ya ci gaba da romancing ɗinta, yana rubbing jikin nata. Abin da kai ya kasa samun nutsuwa. Hannunta ya ɗauko, sai sauran fusge hannun ta cike da tsoro tana rufewa. Ganin ba za ta mishi yadda yake so ba ya sa shi ta tare ta gabaki ɗaya zuwa jikin shi na ƙoƙarin yin yadda yake so da ita. Yake cewa, "Babu abin da zan miki, I just need to reach my climax. In ba haka ba ne ba, dole sai na miki abin da ba kya so. This is the only solution, if not you will have to touch me." Da fatan da faɗa hakan da ya kawai bakin sa ya haɗe, hannun shi na kan boobs ɗinta yana molding ɗinsu yayin da yake rubbing a jikinta. Haka yayi ta yi a wahale har ya reaching climax. Koma gefe yana mai maida numfashi, ita kanta a nata ɓangaren she enjoy it. Da haka yake da haka ɗayan ma yake, she will not run away. Kawai tsintar kanta da juya ta ƙara rungume shi. Murmushi ya ɗanyi dan ya gano ta ji daɗin abin da ya mata, amma shi kam wahala ya sha. "Uncle ya amsa, ina so in je Jos ba." Murmushi ya ganin Allah cikin sauƙi yake kawo mishi hanya. Murmushi ya shafi kanta da ke bisa ƙirjin cikin kwanciyar hankali ya ce, "Baby, ba za ki ba." A gigice ta ɗago daga jikin shi ta ce, "Uncle, ban gane ba za ni ba fa. Yaya ba za ni ba kuma yake? It has been long da na je gida fa, me yasa zaka hana ni zuwa?" Hannayen shi ya ɗaga ya sa a bayan kanshi, haka ya bawa muscle ɗin shi daman flexing. Yace, "Saboda ke ma baki min abin da nake so. Me yasa zan miki abin da kike so? To ni me bani maka kuma menene ka ce in yi maka ban yi maka ba?" Murmushi yana jifanta da wani irin kallo ya ce, "Haƙƙin mana kike hana ni, kin hana ni abin da Allah ya halasta min. Na rasa gane me yake nufi da ni." Tashi zaune ya kofin fuskanta a hannun shi ya ce, "Baby, ina son ki, ina son kaɗaicewa da ke, amma ke na rasa inda kika dosa. Sai gudu na yake kaman ba Zaharar da na tafi na bari ba, wanda ba ta ƙaunar rabuwa da ni, wacce take son kasancewa da ni duk rintsi saboda tana so na." Zaro idanun ta cikin mamaki, murmushi ya gyaɗa mata kai ya ce, "Yes, kina so na tun can baya, sai dai baki san hakan ba saboda yarinta da take tattare da ke. Ina hango kishi na a tattare da ke a duk lokacin da kike bani labarin ɗan matan da ke son shigar da kansu a wajena. Me yasa kike son ba wa zuciyarmu da gangan jikin mu wahala? Me yasa ba za ki bari mu mori son da muke wa junanmu ba? Baby, wallahi ina son ki, ina son ki Zara, ki wata babban jigo ce a rayuwata. Na nuna son auren yar uwarki amma ba da nufin aure ta ba a lokacin ba. Sai gashi Allah cikin ikonsa ya nufin sa akan aka samu tangarɗa, abin ya juya min ta inda ban zata ba. Zara, mun yi wa iyaye biyayya. Mu ci ribar biyayya kasancewar mu tsinci kanmu cikin son juna dumu dumu. Amma ni me yasa ba za ki min biyayya ba, ki kawo min kanki shimfiɗa ba?" Ya ƙure ta ido suna son kallon juna, kowa na karantar ɗan uwan shi. Kasa da idanunta dan ba za ta jure kallon da yake mata ba. "Zara, ba zan yi bari ki nisa da ni ba, ba zan iya barin ki je har Jos ba. Kuma ma ba zan tursasa ki a shimfiɗa ta ba. Amma kina iya sama kanki mafita." Jim yana kallon reaction ɗinta kafin ya ci gaba da faɗin, "Sauran kwana 14 ko ƙasa da haka mu tare a sabon moment furniture ɗinmu. Mu tare saboda any moment furniture ɗinmu na zuwa cikin waɗannan kwanakin. Kina iya kawo kanki in kawar da kishin da ke tare da ni for over a year. In kuma da kaina sai in kai ki Jos ɗin, ko kuma kina iya haƙura mu koma gidanmu in karɓi a nan zuwa Jos ɗin kuma sai ran da Allah ya. Dan ba zai yi ba ina honeymoon ki tsiro da wani tafiya ba, wataƙila ma sai in kin je wankan gida." Kalar shi ke baki buɗe, hawa yana zara idanunta. Yaushe uncle ya dawo haka? Su dai maza ba su da kunya wallahi, in dai suna son wannan abu, abin da ya shafe su ko ta halin ƙaƙa ne sai sun samu sun je da yake manipulating ɗinta kamar ba uncle ɗinta ba. Ba zai iya jure ganta na hawaye ba, sai ta karya mishi da zuciya shi, haka ya saka ya miƙe zura jallabiyarsa. Har ya kai ƙofa ya juyo yana faɗin, "Lokacin ki ya fara daga yanzu ne fa, adadin ɓata lokacin ki adadin kwanakin ki a Jos. The more you waste, the less you spend in Jos. Ban miki haka dan musguna miki ba ko da in sa ki dole ba, a'a, sai dan nema kan mafita. Kin san Allah ya amince mu in zo miki ko da yaushe kina so ko ba kya so. Amma na baki wannan dama, kina iya amfani da ita, kina iya ajiye ta, dabara ya rage ga mai shiga rijiya." Yasa kai ya fita ya barta da tunanin ta ina za ta fara. Wannan kenan. Durƙushi take hannunta dafe da mararta, sai murƙusu take tana kuka tana kiran sunan Allah. A gigice Hamid da shigo, sai kuma ya saki murmushi ya ce, "Aha, magani ya soma aiki kenan." Cikin kiɗima ta ɗago duk da tsananin zafin ciwon da take ji bai hana ta jefa shi da tambaya ba. "Hamid, me kake nufi? Wani ƙwaya ka sa min ne na sha? Yaushe ka ƙarasa?" Ta ƙarasa tana cije leɓe. Gefen ta ya samu ya zauna yana shafa kanta ya ce, "Khadija, ina son ki, ina jin daɗin kasancewa da ke dan kina bani natsuwa sosai, sai dai ke Ke ɗin ce kamar akuya wajen haihuwa, da an taɓa ki sai ciki. Ni kuma Allah ya gani na gama haihuwa, ki bari mu more kin ki. Ni kuma shine na ɗauki matakin sa miki ido, ina kallon duk wasu movements ɗinki, ina reading cycle ɗinki. Yanzu lura ne da alamun kina da shiga ciki, duk da ban tabbatar ba ne ƙasar da sa miki wani ƙwaya shine kika sha baki sani ba. Wannan ciwon cikin da jinin da ke zare a jikinki ya tabbatar min da kina da shiga ciki kenan, kuma ina hanyar bin rariya. Ya karasa faɗa cike da annashuwa. Kanta ta kifa a jikin gado tana wani irin kuka mai kyau da wannan wani irin rashin imani ne haka? Anya Hamid na da tausayi kuwa? Kashe ta yake son yanzu cikin mara bata san da shigarsa ba shine ya sanadin sa. Lallai duk wanda ya bijirewa magana iyaye yana tare da tarin nadama. Cikin kuka ta ce, Hamid, ina soyayya da kake kirarin kana min? Wannan wace kalar soyayya ce? Ana cutar da mutum sannan baka wani haɗa jini da ni? Wallahi ina da na sanin aurenka. Dalilin aurenka babu abin da ban gani ba, amma da wannan da kake son ka saka mun kana neman kashe min rayuwa. Cikin ta ne ya murɗa, ta cije baki tana rufe hannu, banda tana tsoron wani jarabawar za ta kuma shiga da babu abin da zai hana tambayar Hamid saki. Ki daina bawa kanki wahala, ki shiru ki bari cikin ya karasa zuba, in taimaka miki wanka ki kintsa wajen tunda Zaliha ba ta nan. Duk da azabar da take ji sai da ta wurga mishi wani mugun kallo. Wato ba ma zai kai ta hospital ba kenan dan rashin imani. Ta iya furta, gwara dai ka kai ni hospital mu karasa wanko maka abinka, in ba so kake ba in mutu ba mara imani. Allah ma ya min tsari da irin wannan rashin so naka. Me yasa kike cewa bana son ki ne? In bana son ki zan aure ki ne har mu haifi Sani ne? Wallahi da bana son ki da tun na rabu da ke tun tuna Adija. To amma me ke din ce gardi gare ki? Kin ji zafin ciwo ta ce, ka cuce ni mugu kawai. Kana sha'awata ne amma ba wai kana so na ba. Hamid, wallahi sha'awata kawai kake yi. Kawai sai ta karasa zubewa a wajen babu alamun numfashi a tattare da ita. Wannan kenan. Yau kwana 3 kenan ta rasa ta inda za ta fara, sai ta yunƙuro za ta je gare shi sai wani fitinannen kunya ya rufe ta. Shi kuma gashi ya kauda kanshi daga gare ta, balle ta ɗan yi amfani da wani dama in ya ɗan riko ta ta sakar mishi jiki. To ya bar mata lid ɗin. Ya dai ta ƙudurta za ta yi ƙoƙarin zuwa gare shi a yau ɗin in ya shigo da yamma, dan ba za ta iya zuwa ta kwana mishi ba, tana jin kunyan Hajiya. Wanka ta tare da ɗoro alwalar la'asar. Dogon rigar sallar ta zura ta feshe jikinta turare kafin ta gabatar da sallar la'asar. Cire rigar ta zauna gaban miro tana mutsutsuka turarukanta, foda da lips gloss kawai ta saka. Jam pant and push up bra ta saka, sannan ta ɗauki wata blue after dress ɗinta shara-shara mai igiya ta saka. Tsaf ake hango undies ɗinta dan da rigar da babu sunan su ɗaya. Banda blue da skin ɗinta yayi kawai. Dogon hijab ɗinta mai hannu ta saka ta nufi kicin don haɗa mishi drinks don ta san yanzu zai dawo daga exercise. Tana kicin ɗin ya shigo ɗaukar ruwa. Jike yake sharkaf da zufa. Firij ya buɗe ya ɗauki ruwan buɗewa ya kafa a bakin shi, idanun shi na kanta. Da barbarcewa ta sai ta bar abin da take yi ta jingina da ruwa, bai ce mata komai ba ya fita a kicin ɗin. Da sauri ta ƙarasa fruit juice ɗin ta ɗora a tray ta sa a cup ta nufi ɗakin shi, gabanta na faɗuwa. A hankali ta turo ƙofar baya cikin ɗakin da alama wanka yake yi. Ajiye tray ɗin ta, hijab ɗinta ta cire ta ƙara gyara fakin ɗin kalabanta. Zama ta a bakin gado ta takure kamar an sa ta dole. Alamun buɗe ƙofar toilet ɗin ta ji ta ƙara takurewa. Tarzi ya ganin ta a ɗakin sai kuma ya basar ya yi kamar bai ganta ba. Bai zaci za ta kawo kanta ba, ya zata za ta haƙura da tafiyar ne da ta kawo kanta. Akan ta kawo kanta ya zata ta haƙura da tafiyar ne. Ɗazu ya gama yanke shawarar gobe zai kai ta don jiya suka yi waya da 'yan Jos ɗin Hadija babu lafiya. Allah ya taimake shi sai gashi ta kawo kanta ba. Gaban miro ya je yana fesa spray ta cikin miro ɗin yake kallon ta. Tunda ya fito ta sun da kai ƙasa ta kasa ɗagowa. Katse shirin yayi da faɗin, "Baby, lafiya dai ko?" Kada kai ta ce, "Eh, lafiya, juice ne na kawo maka." Ta faɗa hakan tana ɗan nuna mishi jug ɗin. Tsayawa ya kai bakin shi na tunanin yau zai ga gudun ruwanta. Zuwa ɗin kayan shi na duk da yana da tantama in yana da buƙatar su yanzu. Murmushi ne kwance a fuskar shi da yawan nan tunanin. Yar lokacin da ta rungume shi ta baya, juyowa ya ya haɗe wani busasshen yawo dan ji yayi bakin shi ya bushe lokacin da ya arba da small shapeless figure ɗin. Sai yanzu ya ga shigar da ke jikinta, wani mahaukacin sha'awa ne ya taso mishi. Kasa taɓuka komai sai binta da wani yunwataccen kallo da yake. Saurin shigewa jikin shi don kunya irin kallon da yake mata take yi. Rungume ta tsaya a jikin shi yana shinshina ta. Tuni wani kasala ya rufe ta jin irin salon da yake yi mata. Zarge igiyar rigar yayi bai cire ta ba, sai ma ɗaukanta da ya cak ya sada ta daga danshi. Zafafan wasanni ya fara mata yana wani irin sambato ganin yau dai zai kore kishinsa. Wada tuwal ɗin jikin shi ya lalubo hannunta ya ɗora inda yake son ji. Duk da halin da ta tsinci kanta na jin daɗi bai hana ta fusge hannunta ba. Ƙara damƙo hannunta ya mai cikin wani shashsheƙan murya ya ce, "Malama, muddin kina son tafiya Jos, dole sai kin min duk abin da zai jiyar da ni daɗi. Kamar yadda na lura kina jin daɗin abin da nake miki."
Da hannun shi da ke riƙe da shi yake murzawa inda yake so din. Fatima kam tuni ido ya fara raina fata daga lokacin da ta ji ya fara ratsa ta. Ranar kamar Sagir ya fashe wahalarsa ne zai yi, sai da ya tabbata he is totally satisfied. Sannan ya murgina gefe tare da janyo ta jikin shi yana kuma mai da numfashi. Shafe mata zufan goshin ta tare da ƙara matse ta a jikin shi. A hankali cikin kunnen ta ya raɗa mata, "Thank you, Habibti, I love you so very much." Hanta ta zagaye a cikin shi cikin tsananin jin daɗin abin da ya faɗa mata. Ranar kamar an sha sai ga Fatima an makale ɗakin miji mai cewa ba za ta kwana ɗakin Baba Karam ba saboda tana jin kunya Hajiya. Sai gashi Baba Ƙaramin ne ya fita ya shigo musu da abinci. Sai shagwaɓa take mishi tana marere cewa hatta wanka shi ya mata ya fi ɗanta. Sai iya shege take mishi tana langabewa. Sai da ta ji ya ce ko za a bar tafiya Jos ɗin ne sai ta samu sauƙi ne, ai nan da nan ta ware. To da safe kuma sai ta kasa fita, wai tana jin kunya. Tana zaune da tawala ɗaure ta cino baki sai ƙunƙuni take yi. Ajiye kum ɗin da yake shafe gashin sa ya zo ya tsugunna a gaban. Wai to menene? Ba na ce ki bari in gama ba sai in je in ɗauko miki kayan ba. Ƙara shagwaɓe fuska ta ce, to shikenan kuma sai ka riga ni shiryawa ka zo ka addabe ni in yi sauri. Hannun shi yasa ya rungumo ta ce, ba zan addabe ki ba, ni ma zan shirya ki da kaina. Tusa hannunta ta cikin gashin kanta, cikin gashin ta gashinsa da yake a jike tana so sami shi yana wani limshe idanu. Tawal ɗinta ya ware yana laso cibinta. Aiko nan take ta ce mishi a gaskiya bani so. To da haka ce haka da ya samu ya hillace ta ya sami yadda yake so din. Sai da ƙura ta lafa bayan sun yi wanka yana shafa mata mai yake gaya mata rashin lafiyar Adija, sai ta birkice mishi tana kuka. Dole suka shirya suka fito, sai wani ciccijewa take yi, Hajiya kuma sai wani haba haba take da ita. Wani a wajen ta yana cikin annashuwa. Suna break suka tafi gidansu suka fara sauka a can. Nan mama ke faɗa musu abin da Adija ta aikata, kuma yau kwanakin ta 3 a asibiti. Baba ya hana mama komawa saboda ya yi fushi mai tsanani da ita. Cikin tsananin fushi sai da ce, wai me yarinyar take nufi ne? Me take so a yi mata ne? Mama ta taɓe baki ta ce, a to ni ina na san me take so ne? Wa ya san inda Adija ta nufa? Kin ce baki san wanda aka zaɓa miki, wanda kika zaɓa da kanki kuma kina kin haihuwa da shi. To wa ko zai gane alƙiblan ki? Shiru yana kaɗa kai kawai dan tsananin ɓacin rai. A ce wai mace ta zubar da cikin sunna har sau 3. Cikin kuka Fatima ta ce, uncle, ni dai ka tashi mu je in ga halin da ƴar uwata take ciki. Ko ma menene laifinta a yanzu dai tana buƙatar mu. A ce kun kwanan mutum a uku a hospital babu wani dangin shi da yake zuwa. Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to ku je Baba Ƙarami, ka ji min menene yarinyar take nema? Ita ba ta da buri da ya wuce ta janyo min zagi. To ko ba ta da burin da ya wuce ta janyo min zagi ko? To ga duniyar nan dai ai ta ishi kowa, domin tana nan ma tana jiran wanda bai zo ba. To anya sai kuka Fatima ke sai da Sagir ya faka a gefen hanya ya lallashin ta da kiran shawo kanta ta bar gunjin kukan nata. Hawaye kan bai bar zuba ba. Adija kam tana wani hali, duk ta lalace ta yi fayo da jikin nata, babu jini a jikinta. Sagir ne nemi ganin doctor ɗin da ke duba ta, cikin sa'a ko yana cikin asibiti. Bayan sun gaisa da yake wa Sagir bayani. Kamar yadda na yi wa mijinta da mahaifinta bayani, a binciken da muka yi ya nuna mana wannan shine karo na uku da ta zubar da ciki, lallai kuma mahaifanta da cikin haɗari muddin ta ci gaba da wannan hali. Ko da ke mijinta ya ce a juya mahaifar gabaki ɗaya ba tun da haihuwar ne ba ta so, yanzu haka a zaman jiran shi muke ya kawo kuɗin da za a yi mata aikin a ƙara mata jini don jikinta babu jini. Cikin tashin hankali Sagir ce, doctor, ban gane me kake faɗa ba. Please come again. Wannan ƙaramar yarinyar ce ake cewa za ku juya mahaifa haihuwa gabaki ɗaya? Duka daga sau nawa ta haihuwa? Haihuwar ta ɗaya fa. Daga kafaɗin shi doctor tare da watsa hannun shi ce, we don't decide for our patient. Abinda mijinta ya buƙata kenan. Da sauri Sagir ce, ban yarda ba, ban kuma amince ba. Yi ma ƙanwata duk wani abu da ya kamata za ta samu lafiya, amma banda juya mata mahaifa. Kuɗi is not a problem. Zaune samu Fatima a kujera gaban ganin tana riƙe da hannunta. Har lokacin kuka take yayin da Adija take bacci don bata ma san da zuwan su ba. Na baka faɗa ta ya ɗan squeezing ya ce, kukan ya isa mana baby, ko ke ba sai an baki gadon ne? Irin wannan kuka ai sai ki sawa kanki ciwo. Kai oya tashi mu tafi gidan tunda har yanzu tana bacci. Taɓe baki ta ce, a'a, ni dai a nan zan kwana wajen ta. Ka duba gani babu kowa a wajen ta kamar mara gata, ko family mijin babu, ba su zo ba. To sun ga ma ƴan uwanta ba mu tsaya mata ba, wa zai tsaya mata kuwa? Please ka bar ni a wajen ta. Girgiza kai ya ce, a'a, ba zan iya barin ki a kwana a hospital ba, kuma da safe za mu dawo, kuma na sa a canza mata ɗaki, za su kai ta VIP inda za ta samu extra kula, kuma na sa doctor ɗin ya appointing ɗin wata nurse da za ta dinga kula da ita. A taƙaice dai ba su bar asibitin ba sai da suka ga an canza mata ɗaki mai kyau, ana bata kula na musamman. Kuɗi Sagir ya ƙara cirowa ya ba nurse ɗin da aka ba wa alhakin kula da ita. Ya ce ta je ta siyo duk wani abin da za su buƙata kamar su kayan tea, dan ya ga na sachet ƙwaya biyu ne kawai a tare da ita. Sai isa gida sun samu baba na ta faɗa Me za su je asibiti? Yana ganin su faɗan ya koma kan Sagir. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.